Wai ka taɓa tambayar kanka me yasa Allah ya sa wa Annabi Muhammadu? Da Allah karatun ma ya canza.
Ya canza.
Sabon majalisi.
Allah ya
Za mu wanda zai je gida ya bacci.
Allah ya cika muradi.
Ka tambayi kanka me yasa Allah ya sa mai Muhammadu? Ka san me ma'anar Muhammadu? Na'am, Muhammadu ma'anarta man istahaqqa bi kulli madahin. Man istahaqqa bi kulli madahin, wanda ya cancanci kowane kalar yabo. Shine Muhammadu. Muhammadun bis sama'i wa Muhammadun bil ardi. Kai, ko ku yabi annabi ko kar ku yabi annabi, ko ku faɗi annabi ko kar ku faɗi annabi, ko a girmama annabi ko kar a girmama annabi, ko a so annabi ko kar a so annabi, shi a faɗe ya zo.
Gaske.
A faɗe ya zo, a girmama ya zo, a muƙamansa ya zo, ba wani abu da sai yau annabi ya samu.
Gaske. Allah ya
Komai ya gama, komai ya gama. Kai barkaci, manzon Allah ya ce ba ni ba, duk wanda aka sa wa suna Muhammadu. Iyaye mata ku ji, kai ango ku ji kafin na dakan ku. Allah yana ba ku rabo maza ɗa namiji ku sa mai Muhammadu. Kakka tsaya neman shawara. Kaka wance, baba wance, bari in yi kara karo. Ta sunan Annabi Muhammadu.
Allah ya saka da hairan.
Ba haka ba ne?
Haka ne.
Barkaci, manzon Allah ya ce inna lillahi mala'ikatu siyahina iyadatihim fi kulli darin fihi Muhammadan aw Ahmada. Allah yana da wasu mala'iku wanda kullum sai sun yi ɗawafi sun kewaye wani gida, in dai gidan akwai mai suna Muhammadu ko Ahmadu, in ji Allah. Gaya min wani kafi za ka yi wa gidanka mala'iku su dinga gadonsa banda sunan Annabi Muhammadu. Sunan Annabi maganin talauci ne, sunan Annabi maganin tsiya ne, sunan Annabi maganin bala'i ne. Duk inda da sunan manzon Allah rahama ce take sauka a gurin. Ya kuma shi mai sunan.
Abun ba magana.
Annabi ya ce la yadurru ahadukum fi baitihi muhammadani aw salasatu. Ba zai cutar da ɗayan ku ba a gidansa a samu ya sa suna Muhammadu guda biyu ko guda uku ko saboda haka. Malaka ta sa sunan manzon Allah. Mai girma kuma ɗan mai girma Muhammadu. Annabi kawai, annabi kawai. Yana da kyau a fahimta, in an ce annabi sak me ake nufi?
A faɗa mana.
In an ce annabi sak me ake nufi?
A faɗa mana.
Ana nufin a ki wani?
Babu.
Ana nufin a zagi wani?
A'a.
Ana nufin a aibata wani?
A'a.
Ana nufin a rage girman wani? A'a. Baka zama masoyin manzon Allah ba duk lokacin da kake zagin wani.
Gaske.
Kun ji me nace? Baka zama masoyin annabi ba in dai kana aibata wani. Baka zama masoyin annabi ba in dai kana ganin wani bai isa ba. Kai ka isa?
Gaske.
Ai alamar ƙaunar annabi dole sai ka so ma duk abin da yake son annabi.
Wannan gaskiya ne.
Ina ba ta kun gane. Sai ka so duk abin da yake son annabi. Sharaɗin shine ka so shi dan annabi ba dan karan kansa ba. Yanzu nan dan Allah ba kwa so na?
Muna son ka sosai ma.
Me yasa ku gayyato da garin nan?
Dan annabi.
Eh?
Annabi.
Dan annabi. Ba ni da wani dalili da yasa kuka gayyato da garin nan sai Annabi Muhammad. Iri na mutum nawa ne a Kano? Kun gan su? Kun je inda suke? Kun kula su? A'a, manzon Allah kuka gani kuka gayyato ni. Dan Allah da ba wannan annabin ni ina nake? Aikin banza ne. Wataƙila da zan wa wani rashin kunya a cikin ku mamake ni zai wuce. Da Allah ba haka ba ne? Me ya bani wannan darajar ku ce mu Muhammadu Rasulullah? To haka duk wani mai isa yake. Wannan alaƙar ita ce alaƙar ka da duk wanda ka gani da Annabi Muhammadu. Ya gaya ma annabi ka wuce.
Gaske.
Ka girmama shi ƙarshen girmamawa.
Kai mai hidima ƙarshen hidima. Kai idan kare ka wuce ka ji yana faɗar manzon Allah, je ka durƙusa ka saurara ka wuce, ko kare ne.
Ƙwarai.
Ba annabi yake faɗa ba?
Annabi ne.
Ba annabi yake faɗa ba?
Shi ne.
Shi annabi yaro ne?
Na.
Yaro ne?
Na.
Ya girma ne.
Dan masu girma.
Tun yana shekarun yarinta shi ba yaro ba. Je ka tambayi Halimatu Sadiya. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Da Allah in nan tambaye ku.
Allah sa muna da amsa.
Mata, wai ko kun yi bacci ne? Na'am? In tambaye ku. Wai da annabi da Halimatu Sadiya wa ya shayar da wani ne?
Shi ya shayar da ita.
Na'am?
Shi ya shayar da ita.
Wa ya shayar da wani?
Shi ya shayar da ita.
To tambaya, misali lokacin da ta zo ɗaukar manzon Allah ya take? A rama take, jakarta ita ma a rame, garinsu shi ma a ƙanjame. Ko ba haka ba ne? Allah ya ji kan Imamu na Busiri ya ce me? Asbahat shuwalan ijafan wa amsat ma biha sha'ilun wala ajfa'u. Ta wayi gari, ta wayi gari tana arama a jeme, amma ta yammata tana ƙosasshiya cikakkiya. Ta ɗau ƙosashe ginin Ubangiji, tarbiyyar Allah wanda Allah ke ci da shi ke sha da shi, Muhammadu Rasulullahi. Kai jakar ma da manzon Allah ya hau, yana hawanta jakar sai ta kumari, sai ta fara waƙa. Jaka fa, jaka fa ta fara waƙa. Ala zahari imamul anbiya'i. Jaka fa ta je gindin Ka'aba tana durƙusawa tana ala zahari imamul anbiya'i. Wani shugaban jakunan duniya, yau ga shugaban annabawan Allah akan bayana. Ina wata jaka kamata, ina wata dabba irina. Yau annabi ya hau buraka, yau ni ma ya hau ni. La ilaha illallah. Sai ni jaka kuma ba jaka ba. Ke jaka da ba in ta albarmaki, ke jaka da ba in ta arzikinki, ke jaka da ba ni ne gadon bayanki, ke jaka da ba ni ne kofatanki. Dan ke annabi ya hauki, ni mai manzon Allah ya mu.
Komai.
Kai bari in gaya ma, na rantse da Allah ko babu ce ta samu annabi Muhammad ta bi ka.
Gaske.
Kan ma ka yadda, kan ma ka yadda. A kan kalla ko babu ce ta samu annabi ta fi mutum wallahi, in ta shi bai samu annabi ba. Kai to shi kenan, bari in baka kissar barewa. Ba ta barewa ba ma, ga ta kura ta fa abun mamaki.
Gaske.
Kura ta zo ta ga wani makiyayi, ta kiwo yake, ta ya ganta yana ko sanda je kai banza, an gaya ma dabbobin ka na zo tabawa. Ya ce kai ka ji kura tana magana, ta ce mamaki kake, ga babban abun mamaki nan kai, ai kai ne abun mamaki. Mene ne abun mamaki? Kana nan kana fama da dabbobi, ga Muhammadun Rasulullahi can yana kira abu Allah, ka zauna kana shirme. Ya ce to idan na bar shi wa zai jiran dabbobin? Ta ce oya je ka, ina nan in ga abin da zai taba maka su, za ka yi imani ka dawo. Dan Allah ku ji, wanda mai isa ne wannan, wanda mai isa ne wannan, wanda dabba take kora halitta gurin shi. Haba dan Allah, ina hankalin me yake tafiya? Masoya manzon Allah, ga wannan annabin dan Allah, ina hankalin mu yake tafiya? Dabba fa, dabba take kora mutum ya tafi wajen manzon Allah, ta riƙe mai amana. Wani irin wanda ake ba wa dabbobin nan ya je kiwo, haka ya tafi, aka ce kai ga manzon Allah can. Ya ce ya Rasulallah, ya je wajen annabi, ya ce ya Rasulallahi, dabbobin nan ba nawa ba ne, kiwo aka bani, idan na ƙyale su ban sanya za su yi ba. Annabi ya ce sake su, kowace za ta koma gidansu. Annabi ya ce sake su, kowace za ta koma gidanta lafiya. Aiko kowace ta kaɗa ta je gidanta ta kwankwasa ta shige. Waye isa wannan banda manzon Allah? Kai in baka a nan, a'a bari in ƙara maka, bari in ƙara maka. Annabi ne ya aiki wani sahabi, yana aiken shi sai ya shiga daji, yana shiga daji sai ga mayunwacin zaki na.
Irin zakin nan da yunwa yake ji, neman abinci yake. Yana ganin shi sai ya yo kan shi, yana yo kan shi sai ya daga wasiƙar annabi, ya ce kai nutsu, ana rasulu rasulullahi, ni dan aiken annabi Muhammad ne. Sai zakin ya tsaya. Kai jama'a, kai jama'a, kai jama'a, ko ba mu da hankali ne? Kai wai har jira kake a ce ma so annabi? Haba da Allah, ku ji ba, zaki yana jin yunwa ya ce mai kai ni faɗan aiken annabi Muhammad ne. Sai zakin ya tsaya, ya ce mu je in raka ka. Zakin bai ƙyale shi ba sai da ya raka shi har ya fita daga dajin lafiya. Yana zuwa ƙarshen dajin ya kaɗa jelarsa, ma'ana a dawo lafiya. Wa ya isa wannan banda manzon Allah? Wasu sahabbai annabi ya aika wani gari, garin da ya aike su ba sa jin yaren yan garin, ba su ce wa annabi ba ma jin yaren ba, sai kawai suka tafi. Suna tafiya suna sa kafarsu cikin garin, yaren su ya koma kalar yaren yan garin. Da Allah ga ya mun a halitta wanda zai iya wannan bayan dan Abdullahi. Waye zai iya? Kai shi ba kawai ake so a dace. Duk wanda ka so ba manzon Allah ba ka halaka. Wallahi ka halaka. Ba inda zai kai ka sai halaka. Kana ji Jibrilu da kanshi yana ma minna illa lahu maqamin ma'lum, ma minna illa lahu maqamin ma'lum. Babu wani a cikin mu face yana da gurin da Allah ya tsayar da shi. Da zan motsa nan sai na ƙone, amma annabi Muhammad ya ce matso, matso. Ya matso ko bai matso ba? Ya ƙone din? Bakin su dai da Allah. In Allah ya faɗa annabi ya faɗa, in annabi ya faɗa Allah ya faɗa. A ranar lahira Allah ya shirya wasu gaggagaggan irin tantiran nan, Allah ya ce a ɗaure su a sarƙa, a yi wuta da su, a yi wuta da su. An ɗaure su a sarƙa an tafi da su, za a je a jefa su wuta. Sai annabi ya ciyo kukansu. Wanda Allah kiyaman nan tun ɗazu kun ji ana wani yana motsi bayan annabi Muhammadu. Kai jama'a,
Waye isa?
Wallahi har Allah Allah nake aje kiyama. Wallahi akarmaka Allah, har Allah Allah nake aje kiyama. To ai anan muna cewa annabi ne ita, ana cewa ƙarya ne.
Gaske.
Za a je a gani ai. Za a je a gani. Za a je a gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ƙara kusanci.
Kai kai, in ma ka tafi dawo wallahi. Kofar nan ta annabi Muhammad tsaya, kar ka motsa. Na rantse da kadarin sayyidul anami, in akwai wani mai mutuncin annabi a gurin Allah, Allah ya tsiran albarka.
Babu, babu, babu.
Mai mutuncin annabi a gurin Allah babu, ba wanda Allah ba zai tarwatsa akan manzon Allah.
Babu shi. Ko ba shi ba.
Jahannama fa Allah ne ya yi umarni fa a ɗibi bayi a jahannama da su. Annabi ya ciyo ihun su ya ce ku bani su. Mala'ikun nan suka ce a ya Rasulullah afuwa, afuwa. Allah ne ya ce mu kai su ta. Annabi ya ce ku bani na ci. Za su yi magana sai ga zati ya kansu. Sai Allah ya yi magana. Ya ce if alu ma amarakum bi, ko aikata abin da ya umarce ku. In ba haka ba ku in canza da ku. Su su shiga aljanna ku ku koma wuta. Mala'iku ba ku bashi. Allah ne bai ce ai wuta da su, amma annabi ya ce a bashi su koma aljanna. Allah ya ce a kyala nashi ai na manzo. Dan Allah, dan annabi waye a cikin halitta? In gaya ma abu 10 da Allah ya ce annabi ya canza kuma ya canzu.
Faɗa mana.
In gaya maka, in gaya maka, ka shirya, ba ka jin bacci, ba za ka gudu ba, ba gyangyaɗi, ka yadda annabi ne babba, ka yadda annabi ne ya isa, ka yadda annabi ne mai daraja, ka yadda annabi ne mai girma, ka yadda annabi ne mai isa. Na ce Muhammadu Rasulullah, me kuka ce? Muhammadu Rasulullah! Muhammadu Rasulullah! Muhammadu Rasulullah! Ya kaji shi.
Ko da lasifika ko babu, sai mun kai saƙon Muhammadu Rasulullah.
Allah ya saka.
Ya kaji shi ko a kira, ya jikin kai baka. Kadai wanda ake ambata a bada lada. Bayan shi nan faɗa, bayan annabi kawo wani.
Ba ma san mu wani, ba ma san.
Ka mutu kana cewa Musa, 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 ka mutu kana faɗa da lada. Sai ɗayan Ƙur'ani ka biya.
Gaske.
Wa idh istasqa Musa li qaumi, sai Allah ya ce to a bashi lada. Me yasa? Saboda ka biya wani abu da annabi ya taɓa biyawa. Tunda annabi ya taɓa faɗar shi, to yanzu ya zama ɗan lada.